Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Gudun Wuce Sa'a, kashi na 68 na marubuciya Ummu Amir, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Yaya kuma Hayam, yaya ne kawai zai iya tsayawa bisa gaskiya kan ƙanwar shi. Yayi faɗin da zai sai da ransa akan ta ba tare da ya ja baya ba. Yaya ne ba zai iya jure ganin ƙanwarsa cikin damuwa ba, kuma ba za a taɓa mishi ita ba ya bar kowaye. A ta dalilin ka na gano makashin masoyina kuma ka tsaya ka kare ni daga wanda ya so cutar da ni. Dama ni ba wanda ya ka kai ne yayana daga yanzu har abada. Rantsa idanuwan shi tare da ƙara riƙe hannunsa. Na yi alƙawarin ci gaba da kare ki har ƙarshen numfashi na, Hayam. Ina tare da ki har abada, ba zan taɓa barin gefen ki ba. Wayar shi ya ɗauko ya kira mata wayar mama ya bata, ya fice zuwa falo ya bata wuri domin su yi wayar. Sun daɗe suna magana, daga ƙarshe ta katse kiran. Sai bayan ta kwanta sannan ya shigo gefen ta ya zo ya kwanta. Ya yi musu addu'a sannan ya ja bargo suka rufa. Washe gari wajen ƙarfe 12 sun gama shiri, sai bayan sun gama ya sanar mata cewa za su yi tafiya ta kwana 2. Wurin mom suka shiga, daga nan suka je asibiti. Still tana nan cikin wani hali. Kwana kusan 4 kenan. Addu'a ta mata sannan ta yi wasu mama sallama. Ya bar ta tare da Dina, ya ce mata zai je ya dawo. Wurin su Abba ya je ya magana da su, daga nan ya musu sallama. Ya ce za su yi tafiya, ya musu addu'a. Ƙarfe 5 na yamma suka tashi zuwa Dubai. Gidansu da ke Dubai a nan suka sauka. Duk yanda ta so ta kasa ɓoye ƙauyancinta, kuma ma za ta iya cewa ya mamaye ta ne domin ya faɗa mata cewar za su yi tafiya, amma bata san ina suka nufa ba. A jirgi ma ji ta duniyar tana juyawa da ita saboda wannan ne karanta na farko. A hankali za ta kan lallausar kushin ɗin da ke cikin ƙayataccen falon suka zauna. Kallon ta yake cike da ƙauna ya ce, "Baby, lafiya dai?" Murmushi ce ta ce, "Lafiya kawai dai, jiri nake ji amma ba sosai ba. Sannu kin ji, zai daina ne insha Allah." Abinci ya je ya musu suka ci sannan ya bata magani ta sha. Dama dare ya riga ya yi. Wanka suka yi kawai suka kwanta. Washe gari bayan sun shirya fitowa ya yi da ita yana nuna mata sashin da suke. Ya ce, "Baby, wannan gidanmu wanda Daddy na ya mallaka min tun yana da rai, ni da mom. Duk wanda ya zo nan yake sauka. Wurin ya yi kyau, kalla. Saboda ki samu nishaɗi na zo da ke nan masoyiyata. Allah ya sa na samu yin nasarar yin hakan. Zo mu je, yau ranar tambaya da amsa ce." Ciki suka koma zauna suka yi, ya janyo ta ya ce, "Ki tambaye ni duk abin da kike so ki ji. Na yi miki alkawarin zan amsa miki yadda kike so." Yara kanta ce tana murmushi ta ce, "Okay, tambaya ta farko ita ce, me yasa kake da suna har guda uku? A ce maka Ahmad, a ce maka Mayan, a ce maka kuma Ma'ab." Good. Bayan an haife ni aka saka min suna Ahmad, kuma sunan mahaifin mom ne, shi yasa take kira na da Mayan. Ma'ab kuwa ya samo asali ne lokacin da aka yi mu secondary tare da IB. Kin san SS2 SS3 ana ji da fawa sosai. Wasu daga cikin mu sai su riƙa dariya, wasu ba su taɓa jin suna Masrur da Mayan ba. Shi a lokacin Masrur sai ya ta fushi, wani lokacin har da kuka. To shi ne dalilin da yasa na ce sunan shi IB, wato Ibrahim Baita. Ni kuma sai ya sanya min Ma'ab bayan Ahmad Abdullah Baita. Tun a lokacin sunan ya bi mu, kuma ina son sunan saboda tun lokacin Nani Safiya ta nuna muhimmancin ahalina nake jin Aibi da Mimi wani ɓangare na rayuwata. Yanzu kin gansu da wannan sunan da yawa suka sani wannan, to shine sunan mijinki. Murmushi ce ta ce, "Sosai kuwa." Tambaya ta biyu, Ma'ab ɗin baki ɗaya. Ma'ab wani bawan Allah ne wanda ya sha gwagwarmayar rayuwa wurin neman ilimin addini da na zamani. Kullum mom ɗinsa ta ta damuwa a kansa, tana cewa ya dawo, ta yi missing ɗin shi. Na koyi kasuwancin Daddy da mom tare da Masrur. Bayan rayuwa ta ci gaba na koyi wasu da kaina. To na ji wannan, ka faɗa mini me ka fi so a duniya. Abin da na fi so a duniya, mom da Hayam. Abin da ba ka so, wanda baya son mom da Hayam. Menene abin da ya faru da kai na baƙin ciki wanda ba za ka taɓa manta da shi ba? Ranar da Daddy na ya rasa Hayam.
Me abin da ba za ka taɓa manta da shi ba a rayuwarka na farin ciki? Auren Hayam da aka ɗaura min. Nasarorinka a rayuwa, ke ce nasara ta Hayam. Ta ya aka yi ka iya girki? Bayan maza da yawa ba su iya abinci ba. Mom ce ta koya min bayan na ce mata ina so. Babban malaminka, Nani Safiya. Babban abokinka fa Aibi ne. Girlfriend, babu, kamar ya. To ni ke ce girlfriend ɗita kuma baki bari ma mun yi abotar ba. Oke, to ni wace a gare ka? Murmushi ya tare da kure ta da ido ya ce ke komai na ce. Idan na ce komai ina nufin ke ce komai a cikin rayuwata. Allah ya bar ni da ke har ranar tashin alkiyama. Allah ya ji kan mahaifina da mahaifinki ya kai rahama kabarinsu. Su man kuwa Allah ya kara musu nisan kwana mai amfani. To yanzu lokaci ya yi, tashi mu je hutun rabin lokaci mu yi sallah mu dawo. Turo baki ta ce gaskiya ban gama ba. Yanda ta da bakinta ya matuƙar burge shi yanda ta yi mai shagwaba. Dawowa ya ce don Allah maimaita abin da kika ce. Ɓoye fuskar ta tana da ta ce ni fa ban ce komai ba. Ganin in ta biya mishi za su bata lokaci ne suka je suka yi sallah suka ci abinci. Daga nan kuma suka yi baccin wuce gajiya. Karfe 6 na yamma suka shirya cikin abaya tare da shi. Ita abaya baka ta saka, shi kuma ya sanya farar jallabiya har da rawani. Ya naɗe kan shi. Sun yi kyau sosai. Fita suka yi wajen yawon shaƙatawa. Sun je wajen shan askirin suna yi suna hotuna kala-kala. Ƙoƙari yake sosai wurin ganin ya sanya ta farin ciki. Kuma yau ya fara ganin nasara domin duk ta fara sakin jikinta. Walwala take sosai kamar ba ita ba. Sai ƙarfe 10 suka dawo gida a gajiye, duk yanda ya so ta yi wanka share shi ta yi. Ta ce ita ta gaji. Ta ta yi ta je ya wankansa domin ba ta son ta biye mai. Kafin ma ya fito har ta ɗan fara bacci. Murmushi ya canja mata kaya zuwa na bacci ya gyara mata kwanciya. Ya fito falo tare da system ɗin shi da wayoyin shi domin ya ɗan taɓa aiki. Sai ƙarfe 2 ya gama tukunna shi ma ya je ya kwanta. Yau sati 2 zaune take bayan ta gama shirya masa abincin daren tana jiran dawowar shi. Ji take kwanan nan baki ɗaya kewar gida ta dame ta. Tana so ta yi magana ko da mom ne. Ta san yana sayan da cewar tana kewar su, amma ba za ta yi mashi magana ba. Ta tabbata idan ba ta da labarin su to shi yana da labarin su. Tare suka shigo shi da Michael, ya ajiye mishi kayan shi sannan ya juya ya koma. Murmushi ya ce kina kewata ne ko kuma kina kewar gida ne? Tasowa ta tana murmushi ta rungume shi. Ta ce sannu da zuwa. Da gaske kina missing ɗina ko kuma gida kike so? Ya ina missing ɗinka duk lokacin da baka tare da ni. Kuma gaskiya ba zan ɓoye maka ba, ina missing ɗin su mama da mom da ummi kai kowa da kowa ma. Gashi ina son in tambayi yanayin jikin Neha. Gyara kanshi ya ce ki fito fili ki ce kin gaji da ni kawai, ni kam na shiga uku. Ni fa ba haka nake nufi ba, kuma kai ne ma ba wanda ka tambaye ni gaskiya. Hannunta ka kama ya ce ki fara ciyar da ni tukunna, wataƙila zan iya tuna wani abu. Duk da kafafuwa ta fara tare da shagwabe murya ta ce yaya please. Tsayawa yana kallon ta yana ta murmushi. Ganin ya mayar da ita abun kallo sa ta ɓata rai ta wuce wurin haɗa mishi abincin. Yanda take ciyar da shi abin yayi masifar bashi dariya, wai ta ala dole tana fushi da shi. Bayan ya gama ya je wanka ya dawo, kayan da Michael ya kawo ya buɗe ya ciro waya da laptop ya ɗora mata a bisa jikinta ya ce gajen haƙuri ne kawai irin na ɗan adam, amma dama yau na shirya miki magana da duk wanda kike so. Wani irin tsalle ta rungume shi cikin zolaya ya ce wai ni Allah za ki ƙarasa ni. Da sanyi da sauri ta janye ta ce ya haƙuri. Ganin yana dariya sa ta sake rungume shi. Ta ce na gode yaya, Allah ya saka da alkhairi. Ki ce kuma Allah ya sa kwanan nan mu samu rabon bebi. Wayar ta ciro daga kwali, dama sun daɗe ajiye, komai ya sa mata har nambobi na kowa da ya san tana da alaka da shi. Kawai so yake su kasance su biyu ba tare da kowa ya ɗaukar mata hankali ba. Cikin farin ciki ta fara kiran mama, ringing ɗaya zuwa biyu ta daga, ta ce mama, na'am Hayam, ina yini, ya gida da kowa, ya jikin ne, ha ina su baba? Wata tambaya yake so in amsa miki? Dariya ce ta ce duka mama, kowa alhamdulillah, mu ga mu nan kin san Allah ya yi muna Indiya. Cikin mamaki ta ce Indiya kuma mama, yaushe kenan? Ita ma mama cikin mamaki ta ce a'a, kina nufin mijinki bai sanar miki ba? Juyawa ce ta kalli inda yake zaune, har ya tashi ya bar wurin.
Murmushi ce ta ce, "Wallahi ma ba ni da labari. Lafiya dai ko?" "Lafiya lau, sai alheri. Ai kuna wucewa da kwana 2 ya biya mana kuɗin jirgi. Aka yi mana biza ni da Malam da Neha. An kawo ta nan asibitin tare da Ibrahim ma muka zo." "Mama Ummi fa?" "Masauda cewa ta ba za ta zo ba, Allah dai ya bata lafiya. Suna can gida tare da Sajiya Hassana. Su ma su Dina sun koma gida." "Allah sarki mama, to ya jikin nata yanzu?" "Jiki kan alhamdulillah, an mata aiki ta samu sauƙi sosai. Domin yanzu har hira muna yi, ta da hayyacinta. Mama, don Allah ki bata wayar. Tana bacci yanzu, idan ta tashi zan ce ta kira ki." "To mama, ina baba?" "Shi ma baya nan, idan ya da an jima za mu kira." "Allah ya ƙara sauƙi, sai an jima." Tana kashe waya ta kira Ummi, sannan ta kira Mom cike da jin kunya ta ce, "Mom, ina yini?" Ai ni na yi fushi Hayam, tunda kika tafi da mijinki shikenan kika manta da ni." "A'a Mom, dan Allah ki haƙuri, shine baya bani waya." "To shikenan, ya kike, da fatan kina lafiya?" "Lafiya lau Mom, alhamdulillah. Ya zaman kike da mijinki, da fatan komai lafiya?" "Lafiya lau, to ki gaida mutanen gidan." "To Mom, ina gaida Umma." Daga nan baya ta jiyo muryar shi yana faɗin, "Ki kira ta da kanki kamar zai fi." Haka ta yi ta kiran wayar har bacci ya fara kama ta, da kanshi ya karɓe wayar. Ya ce, "Lokacin bacci yayi, kina buƙatar hutu." Wani kallo ta mishi na ban fahimci abin da kake cewa ba. Da sauri ya ce, "Ina nufin ina jin bacci ni ma. Saboda haka ki zo mu je mu kwanta." Dariyar da take rikewa ce ta kuce mai, sannan ta riƙe hannun ta ce, "Na gode sosai da taimakon yar uwata. Allah ya saka maka da alkhairi." "Ki daina yi min godiya Hayam, kin cancanci komai daga gare ni. Allah ya bata lafiya." Washe gari ko da ya tashi daga bacci ba ta ɗakin, tana kicin wajen haɗa musu breakfast. Wayarta ta ɗauko ta kira Dina, daga can ɓangaren ta ji tana faɗin, "To mara mutunci, yar daɗi miji. Na shiga uku ne Hayam, abinda zan samu kenan daga kiranki." "I, kin ban haushi ne. Ke ce kika turo min ta da cewa wannan ita ce sabuwar namba ɗinki ta can. Tun daga ranar kullum sai na kira ki amma ana ce min a kashe take." Cikin mamaki ta ce, "Ni na tura miki text?" "Yi mana, har kika ce ya Hisham da Hanan kina gaida su." Murmushi ce ta ce, "To shikenan, yanzu dan Allah ki haƙuri, ya gida?" "Lafiya lau baiwar Allah. Na ce baki fara nauyi ba har yanzu? Wani kalan yare ne kike karantawa hajiya ta?" "Ciki nake magana, wallahi ki yi ki haifar mana yara, kin ji na faɗa miki." "Iye, to sannu Mayan. Ka yi haƙuri, na kusa haife maka cikin da na samu." Dariya ta saka sanan ta ce, "Wallahi Diyam ciki ne da ita, Mimu ma haka. Allah ya sa ki ma kin faɗa ciki. Idan suka riga ki haihuwa abin da kunya. Ahmad ne babba, ku ne manya, ya kamata ku za ku fara haihuwa." Ki faɗa mata insha Allah mu za mu fara haihuwa, mu ne manya. Ai da sauri Hayam ta tsinke wayar ba tare da ta shirya ba. Sai ta ji baki ɗaya ta kasa juya ta kalle shi, bata gama jin kunya ba sai da ta ji ya ce, "Baby, ashe haka kika koma? Haka kika da yanzu irin hirar da kuke kenan?" Da gudu ta jiyo ta rungume shi ta ɓoye fuskar ta a jikin shi. "Dan Allah ka yi haƙuri mu bazancen nan, wallahi na ji kunya sosai." "Ko da gaske? To shikenan, to mu je ki wanka sai mu ci abincin." Bayan wata 6, cikin da Dina ke kira mata kullum ya tabbata ciki ne da ita. Na kusan wata 6 da sati 2. Nawa daga shi sai ita suka san da zancen cikin. Ya ce idan lokaci yayi za su koma gida, zai yi wa mun bazata. Sosai yake kula da ita, kullum sai sun fita yawo wuri daban-daban. Sai ya ga ta gaji tukunna za su dawo. Hakan yana saka ta nishaɗi sosai. So ɗaya suka haɗu da Isha ko shi a wurin wani shaƙatawa, ta so su je, ya ce mata ba yanzu ba. Gaban dressing mirror take tsaye tana kallon cikinta da ya wani katoto kamar ya kai wata 9. Ga hancinta ya wani buɗe kamar an buɗe taga. Fuskar nan ma mai sumul-sumul duk ta yi kuraje sanadiyar cikin. Canji kala-kala ya samu. Ta cikin madubi take hango shi ya tsaya ɗan nesa da ita yana yi mata dariya. Turo baki gaba ta ce, "Wai da gaske ne kake yi wa dariya?" "No, wani abu ne ya faru da a wurin meeting tsakanina da Sa'id." "Menene shi din?" Rungume ta yi ta baya suna kallon juna a madubi. "Har yanzu ni ban ga wata kyakkyawa ba bayan ke." "Wallahi a'a. Dubu fa, kalle ni da hanci na. Ni fa ko Ni fa ko wani karas ma bai kai wannan hanci tsawo na ba. Na sani, ki ƙara yin haƙuri. Jiyo da ita ya riƙe hannuwanta yana kallon ta cikin murya ƙasa-ƙasa ya ce, Hayam, sanki a cikin zuciyata yake ba a jikinki ba, ƙaunarki nake domin Allah ba saboda wata halitta take ba. Ko ya zaki koma, sanki ba zai taɓa canjawa ba a cikin zuciyata. Na gode da wannan kyautar da zaki yi min, Hayam. Allah ya sauke ki lafiya, kin ji tawa? Ki zama cikin shiri, next week bebin mu zai cika wata 7. Za mu wuce Indiya mu duba Neha, daga can za mu koma gida wurin mom. Cikin farin ciki ta ce, alhamdulillah, gaskiya na ji daɗi da wannan labarin. Allah ya nuna mana lafiya. Amin, my love. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.